Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Alhassan Cedi, wanda aka fi sani Ɗanladi Mai Bulala, daga jihar Kano. Wato ni da farko ina tausayawa jagororin ARDP saboda irin yunkurin da suke yi don kare mutuncin Arewa da 'ya'yan Arewa, amma akwai matsaloli guda biyu da suke tunkarar ba ma fahimtar su. Na farko, harkar security ɗin nan da ta lalace, iyaye sun ba da goyon baya 100% wajen lalacewar 'ya'yansu har suka zo suka addabi al'umma a Arewa. Misali, da yawa yawan iyaye maza wasu sai kaga ba su da lokacin 'ya'yansu. Uba ya fita da sassafe, 'ya'yansa ba su tashi ba, ya dawo tsakar dare sun yi bacci, ya yi wata guda 'ya'yansa ba su samu awa 1 ko minti 30 sun zauna da shi ba. Wace irin tarbiyya wannan uban yake? Kuma da yawa mun bar tarbiyyar a hannun mata. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya taɓarɓarar da tarbiyyar 'ya'yanmu. Baka san abokan 'ya'yanka ba, baka san 'ya'yanka ina suke zuwa ba, kai dai kawai in ka fita ka bar komai a hannun mata. Ina kira ARDP ta tsaya tsayin daka wajen wayarwa da al'umma kai, musamman iyaye maza, akan wannan matsala. Abu na biyu, kuna tufka gwamnonin Arewa suna kwance mu. Dalili, mafi yawancin gwamnonin Arewa sun mai da talaka ko sun mai da matashi igiyar shanya. Sai lokacin da za a yi wanki, in an wanke a zo a shanya, amma in kayan suka bushe aka kwashe, an gama da aikinsa. Mafi yawanci su suka mai da matasanmu 'yan ta'adda, su suka mai da matasanmu 'yan sara suka, su suka mai da matasanmu 'yan ƙwaya. Akwai abubuwa da yawa da yake faruwa a jihohinmu na Arewa. Gwamnoninmu sun taka rawa 100% wajen wannan faruwar waɗannan abubuwa. Misali, idan harkar zaɓe ya zo, mafi yawancin gwamnoninmu da sanatocinmu da masu riƙe da mukamanmu idan su rufewa yake yi, ya za a yi su koma kujerarsu ko kuma ya za a yi su ci zaɓe ido rufe. Duk abin da za a zo musu da shi, in dai na magana su koma zaɓe ne, za su ɗauke shi. Wannan yana haifarwa da al'ummar Arewa na ƙasu 100%. Zan yi misali da jihata ta Kano. Malam Ibrahim Shekarau, lokacin da yake gwamna, sai da ya ɗebi matasa mutum 9,000 a hukumar Hizba. Ya yi yaƙi ya rage zaman banza a jihar Kano. Da Kwankwaso ya zo, ya ɗebi mutum 8,000 ya sa su a Karota, wasu kuma ya buɗe wata makaranta ta koyon security ya sassa su. Kwankwaso ya fitar da makarantu guda 28 na koyon sana'o'i kala-kala, amma yau duk wannan makarantun an rufe su. Waɗanda suke cin gajiyar wannan abubuwan gaba ɗaya an rufe su, an kore su makarantun. Ni shaida ne, akwai makaranta da aka buɗe ta koyon sana'ar kiwon kifi da kaji. Wallahi azimu, matan aure ake ɗiba 200 kowace local government, ana koya musu kiwon kaji da kifi. Wallahi a tukui aka yi makarantar, ni da idona na je makarantar. Yanzu banda sari da yana, babu abin da yake ciki. An rufe makarantar, ginin yana nan, ba abin da ake yi. Ina ake so mu al'umma musu saka? Babu aikin yi, ba sana'a. Yaro ya zauna matashi kawai yana dogon tunani, mummunan tunani sai ya haifar masa da mummunan ɗabi'a. Wannan shi yake haifar da matsala. Ina kira ga wannan ARDP, ku yi yunƙuri wajen kawo hanyar da za a yaƙi bangar siyasa da shaye-shaye, domin su ne hanya mafi rinjaye da za a yi yaƙi harkar matsalar tsaro a jihar Kano. Na gode.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraron tashar New Africa TV Hausa, barkanmu da sake dawowa hutun takaitaccen lokaci da muka tafi domin mu ba masu kallon mu damar su dan shakata.
Inda muka gama ɓangaren lafiya uwar jiki, inda za mu tashi yanzu akan zamantakewa, inda za muke akan fakarar tsaro, inda muka ci gaba da gayyato muku babban bakonmu Malam Umar. Malam, barka da shigowa wannan zaure namu.
To, Malama Khadija da Malam Idris.
To, masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, mun riga mun fara tattaunawa akan ɓangaren tsaro kamar ranar Asabar ɗin da ta gabata, inda muke tattaunawa akan wannan farmaki da aka ce ana kaiwa baƙaƙen fata a ƙasar Afirka ta Kudu, inda muka ji cewa abin yana ɗaya daga cikin da ya shafi kamar mafi akasarin waɗanda ya shafa su ne 'yan Somali da kuma ƙasa Najeriya, inda muka ji abubuwa daban-daban daga bakin malam. To, kamar yadda ba mu ji ƙarshen zancen ba, malam, yanzu dai mun sake dawowa da kai domin mu ji inda kwanan zancen yake. Malam, da fatan ba za ka damu ba.
To, masha Allah, bayan yabo da godiya da jinjina ga Allah Ubangijin talakai da ya sake nuna mana wannan lokaci muna masu rai da ƙoshin lafiya. A sha'ani na tsaro, kamar yadda muke faɗa ko da yaushe, mu ba ahalin tsaro ba ne a wato keɓance a ce mutum ya jibanci sha'anin tsaro, in an tashi shi za a tuntuɓa ko wani abu. A'a, sai dan kishin al'umma da kuma kasantuwar tsaro jigo ne a cikin kowace al'umma, hatta da dabbobi suna buƙatar tsaro. Muna faɗa muna nanatawa, da abin da bashi da tsaro to ƙarshensa ba zai yi kyau ba. A sha'anin tsaro da abubuwan da suke faruwa na cin kashi da ake yi wa baƙi a ƙasar Afirka ta Kudu, abu ne wanda yake ci gaba da faruwa kowace safiyar Allah. Sai kaga sabon abun da sai ya ƙona maka zuciya, ko da ba ɗan Najeriya ba ne ba kai, ko da ba Bahaushe ba ne ba kai, ko da ba ɗan nahiyar Afirka ba kai, ko da a wata duniyar kake rayuwa, in dai sunan ka ɗan adam da Allah ya saka wa zuciya da ƙwaƙwalwa da jini yake kwaranya a jikinka, dole za ka ji ka ɗarsu da wani abu a cikin ranka.
Gaskiya ne malam, wannan magana taka ta ji hankali na. Amma kuma malam, kamar yadda aka ce wasu a cikin can ƙasar ta Afirka na Kudu inda suke fuskantar wannan matsaltsalu, an ce wasu su suka zo da mugayen halaye, ko in ce kamar ɓangaren sai da ƙwayoyi da abu, ba ka ganin shin su suka jawo kansu wannan matsaltsalu?
Shine amfanin doka da oda a cikin kowace ƙasa, a cikin kowace al'umma. Musulunci ya gaya mana komai. Duk abin da za ka yi, kada ka yi shi saɓanin ka ba abin da musulunci ya ce maka a matsayinka na musulmi. Ko da ba addinin musulunci ba, addinai suna da ka'idojinsu da dokoki da suke shata musu layi akan komai.
Wato kana cewa a bi hanyar doka wajen wato a yi wa ukuba wa masu laifi kenan.
Kwarai da gaske, akwai doka, akwai shugabanci. Daga lokacin da aka ce an kama wani da laifi, ma'ana duk inda ka je ka samu al'umma suna da dokokinsu da ka'idojinsu na gudanar da rayuwarsu ta zamantakewa. To daga lokacin da ka je, kafin ma ka shiga kai bincike, shin da me da menene saba doka a gurin waccan al'ummar, ba mamaki ya saba mata wa ƙasar, to sai ka kiyaye wa'annan. Amma ita haraka ta safarar miyagun ƙwayoyi, kisan kai da waye da abubuwan nan dai da musulunci ya hana, wanda suke ce ma maqasid shari'a al-islamiyya, to ba wani addinin da zai kyamace su, kuma ba wani addinin da zai guje su face ya shiga cikin tasko da tasgaro. Saboda haka asalin abun da jiya bayanai ke fitowa na abun da ya haddasa wannan rigima shine wani ɗan ƙasar Tanzania ne a anguwar Pretoria da ke ainihin a nan South Africa, wanda su a yanda suke faɗa, bayanan da ke fitowa suna nuna cewa 'yan ƙasar Tanzania su ne suka yi ƙaurin suna gurin safara ta miyagun ƙwayoyi a ƙasar. Me ya bayyana haka ya tabbatar musu shine hanyar da ya bi ta ɗaukar martani ko kuma zartar da hukunci wa hannunsa a lokacin da wani ɗan ƙasar ta South Africa ke ƙoƙarin ɗaukar mataki a kansa na tona asirinsa, saboda ya gan shi ɗauki da hodar Iblis. Saboda haka sai rigima ta haɗa su ta wannan da ya ga hodar Iblis ɗin, don kar ya tona asirinsa sai ya harbe shi. Kenan ya mallaki makami, makamin wanda hukuma kawai ke da hakkin mallakarsa a ƙasar da ba tasa ba. Kenan ya shiryawa aikin ta'addanci. Wannan abin da ya yi na harbe wannan direban, to shine ya kawo matsala. Su kuma 'yan ƙasar suka tunzura. Kafin hukumomi su ce kwabo, 'yan ƙasa sun ɗauki farmaki suna miƙawa ga waɗanda suke baƙi. Shine suka kan mai uwa da wabi. To tun da baƙo ne ya yi aikin ga ɗan ƙasa, to bari a yi a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Tun da ɗan Tanzania ne, baƙo ne, Kuma watakila suna da alaƙa ta makwabtaka da Tanzania fiye da raguwar ƙasashen. To bari in an kashe kowa ma kowa zai kama kansa, tare da cewa hakan bai dace ba. Jahilci ne, ƙauyanci ne, gidadanci ne, kuma sakarci ne, saboda akwai doka.
Ka tsini fashinka ba, akwai wasu gwamnatoci sun fara ɗaukan matakai na wato kai jirage a ɗauko 'yan ƙasarsu. Misali kamar Majalisar Dokokin Najeriya, ita ma lalle ta ɗauki ƙudurin katse hulɗar jakadanci da ƙasar Afirka ta Kudu har lalle sai ƙasar Afirka ta Kudu ta nuna cewa ta kawo ƙarshen waɗannan matsalolin. Shin kana ga wannan mataki zai taimaka wajen wato magance waɗannan matsaloli?
A Malam Idris da sauran masu kallon mu gabaki ɗaya, ita gaskiya guda ɗaya ce, ba ta ɗaukar ado. Ba a haɗa gudu da susar katari kamar yadda suke cewa, kuma ɗan taura biyu baya haɗuwa a lokaci ɗaya. In za a yi abu a yi, in ba za a yi ba kuma a bari. Akwai lauje a cikin naɗi cikin sha'anin matakan da ake ɗauka na daƙile wannan matsalar. Kwananta nawa tana faruwa?
Ko in ce shekarun ta ma nawa dai?
Wai misali ma ta baya-bayan nan, wadda da yawa mutane ba su san cewa tun 2008 aka fara wannan shigantakar a South Africa ba. Idan har ana da niyyar daƙile wannan matsalar, ko da gwamnatoci sun zo, duk gwamnan da zai shiga, duk shugaban ƙasan da zai zo, sai ya tadda fayil a gabansa na ƙalubale da kuma nasarori. A ɓangaren ƙalubale da ya bincika, ya san cewa ƙasarsa ta fuskanci matsala a South Africa a lokaci kaza, mene, wani kadi ya bi wurin gani an bi wannan kadin ganin hakan bai sake faruwa ba. Tsawon shekara 11 abu yana faruwa, ba a ɗauki mataki ba. Sai yanzu ne za a ce a je ƙasar a ɗauki mataki a kai. Yana daga cikin abin da 'yan ƙasa za su ce eh, an ɗauki mataki, amma a babi na siyasa, ba a babi na ci gaba.
Ta hanyar diplomasiya kenan kake nufi?
Harkar a siyasance, ai diplomasiya ma ba haka ta tsara ba. A diplomasance, kafin ka shiga ofis sai ka san menene kalubalen da yake a gabanka, domin ka san yadda zaka wato ainihin faɗaɗa alaƙoƙinka tsakaninka da wannan ƙasa. Ka zo ka da cewa akwai matsala, inda ban ɗakin sani na ofis ke da matsala, tuni ya ɗaukaka rahoto don a zo a gyara masa.
Gwamnatin Najeriya ita ma ta kira jakadanta daga ƙasar Afirka ta Kudu ya zo wato Abuja ya yi bayanin menene ke faruwa a ƙasar Afirka ta Kudu wa 'yan Najeriya. Shin kana ga wannan mataki shi ma wani mataki ne na warware matsalar nan ta hanyar diplomasiya ko kuwa?
Ba warware ta gabaki ɗaya ba, daƙile matsalar ta tsaya, wannan mataki ya yi daidai, amma hana matsalar ta sake faruwa don gaba, saboda idan muka dubo inda ta fito da kuma inda za ta tafi, shine a zauna a teburin sulhu. Yanzu kamar yadda aka yanke wa'annan alaƙoƙi, 'yan ƙasa ne suka bayyana rashin amincewarsu da sauran ƙasashen duniya. To a zauna a kan teburin sulhu, kowane shugaban ƙasa da cikin ƙasashen da ake taɓa 'yan ƙasarsu, a zauna wannan fayil ɗin a ɗauko shi, a samu jakadan da aka jawo da shi na ƙasashen, a tambaye shi ya ba da cikakken rahoto kan menene asalin abun da ya faru da kuma duk 'yan ƙasarsa da suke zuwa wannan ƙasar, tunda ai shine shugaban ƙasarsu a wannan ƙasar, shin yana bin dokokin tare 'yan ƙasarsu idan sun zo ƙasar? Kamar yadda a nan Sudan mun san cewa ofishin jakadancin Najeriya akwai file, akwai form da idan kowa ya zo zai je ofishin jakadanci ya kawo kansa, ya zo gidansu ya cika wannan form din, ya zamanto an san da zamansa. Idan wani abu ya faru sai sauran samun ɗauki. To amma mu 'yan Najeriya muna da matsalar kanmu. Idan ka je gurin da ba kai ka kai kanka ba, za ka iya bin doka, amma in ne kai ka kai kanka, kana jin ka isa. Ba mu son bin doka da oda sai matsala ta faru. Akwai matsaloli, misali yanzu gwamnatin Najeriya ba gashi ta yi ƙoƙari ba na hubbasa cewa jakadan Najeriya ya dawo, jakadan su ya tafi, bayan matasa sun ɗauki mataki na ɗaukan martani, suna ƙona abubuwan da suke mallakin 'yan South Africa a Najeriya ba.
Yawwa, maka tambaya a wannan wato wannan gaba. Wato akwai hulɗar wato kasuwanci tsakanin Afirka ta Kudu da ƙasar Najeriya. Misali akwai MTN, akwai Shoprite, sannan kuma 'yan Najeriya suna da shaguna can. Wato an kai farmaki wa 'yan Najeriya, su 'yan Najeriya sun kai su ma farmaki wa kamfanoni na asalin Afirka ta Kudu. Shin ya kake ganin wannan farmaki zai tasiri a tattalin arzikin ƙasashen biyu misali?
To ai shine jahilcin dama. Dama ai duk abin da ba a sa sunan Allah a farkonsa ba, to ƙarshen sa la haula. Haka masu magana suke cewa. Wannan dama shine abun da ake gudu, kada a zo ana rayuwar dabbobi, su ne duk wanda ya tuni wani sai ya rama. Ina dokar, ina shugabanci?
In dai haka za a ci gaba da yi, to shugabancin ba shi da amfani. A daina zuwa ana mana burga da siyasa da kamfen da sauransu, in dai ba za a iya tackling problem kafin ya faru ba. Shine shugabanci. Can an ɗauki mataki, an ta kisa, an ta kisa, shugabanni suna kallo, suna karɓan albashi, amma ba su ce komai ba. Yau kuma su ma waɗannan sun ɗauka, ina jami'an tsaro? To kamata ya yi a ce idan matsala za ta faru, kafin ta faru da awa ɗaya a ji ɓirsishin cewa za ta faru, sai a ɗauki mataki. To matsalar ɗan Najeriya shine yau da aka ɗauki mataki, misalin da zan buga maka, Zainab da aka kama ta a ƙasar Saudiya, an cusa mata miyagun ƙwayoyi a cikin jakarta.
Ƙwarai da gaske.
Da aka ɗauki mataki, wasu suka ce ai dan 'yar masu kuɗi ce, shi yasa aka yi mata alfarma. Yau idan da talaka ne hakan ta faru da shi a cikin al'ummar, wani zai ce ai saboda ɗan siyasa ne, ko kuma 'yan siyasar da suka yi ba su yi don Allah ba. Gabaki ɗaya matsalar ni ɗan Najeriya ne, kai ɗan Najeriya ne, bata taso ba. Yanzu yanda ake kashewa, in ka bibi kafafen sadarwa, abin da suke faɗa a ai Inyamurai ne, 'yan kudu ne, duk abin da zai faru ya faru.
'Yan Najeriya.
Ba 'yan ƙasar ka ba ne?
Haka ne.
Ba 'yan Najeriya ba ne? Kai idan ta faɗo kanka su suka faɗi haka nan, me zaka ce?
Gaskiya ba za ka ji daɗi.
To ina musuluncin? Mu da a matsayin mu na musulmi hakan ba daidai ba ne. Kuma mun san a addinin Kiristanci gangariya na Annabi Isa, kafin musulunci ya zo mamaye shi, ba haka ba ne.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Saboda haka muna da matsaloli a karan kanmu da ya kamata a ce.
To Malam Umar, ka jawo zance fa, zance daɗi, ko ba haka, Malam Idris?
Kwarai da gaskiya, ya sha bayani, kuma lallai lokaci ya yi mana halin shi.
Ta.
Lokaci yana ta hararan mu, yana ta gaya mana lokacin mu yayi, mu tashi mu bar fili. To masu kallo da sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen wannan zango na duk da ga Malam Umar na ya kwaso mana bayani inda ni ma kaina ban gaji ba, ko ban shi zan yi bayan kyamara in ce ya ƙara samun kafin mu zo gaban akwatin talabijin, ko ba ka, Malam Idris? Za ka bi ni?
Ba ku da matsala.
Zan bi shi ƙwarai da gaske.
To malam, muna nan tafi. To masu kallo da sauraron mu, ku tare mu a ranar Asabar inda za mu ci gaba da tattaunawa akan wannan ɓangaren tsaro, inda muka ji irin ƙalubale da kuma abubuwan da bai kamata al'umma a ce ko suke furta ko a ce suke aikatawa a aikace ba. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan zaure na wanda muke gabatarwa a kullum na Hantsi Leƙa Gidan Kowa, wanda a nan za mu karkare shirin. To Malam Idris.
Wato ku kasance da gidan talabijin din New Africa ranar Asabar don ƙarasa wannan bayani da mai kayatarwa da malam ya fara mana. Wassalamu alaikum.